Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Fagen Fama. Shirin Fagen Fama shiri ne da yake karanto muku littattafan yaƙi masu faɗakarwa, ilimantarwa, tare da nishaɗantarwa. Daga nan White Blood tare da ni Adam Zanna Isu. Yau kuma za mu fara karanta muku wani littafi mai suna Dugun Zuma na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kamar yadda marubucin yake cewa, kai da ganin su kaga sadaukai, musamman idan kai la'akari da yanayin siffofin jikinsu, tafa suke a cikin faffaɗan dajin, a cikin shiga irin ta ƙwararrun mafarauta wacce ke nuna cewa sun san sirrin dajin matuƙa, kuma babu alamar tsoro ko shakkar komai a tare da su. Komai da kewar mutum idan ya tsinci kansa a cikin irin wannan mugun daji da zaratan samarin su bakwai waɗanda ke kutsawa, dole ne ya razana saboda kwarjininsa da irin yanayin bishiyoyi, duwatsu da ƙoramu da ke cikinsa, da kuma tsananin shirinsa, domin kunne baya jin sautin komai face na kukan tsuntsaye, sai kuma mugun gurnani na manyan dabbobin daji. Waɗannan zaratan sadaukai sun fito ne daga wani ƙaramin ƙauye da ake kira Garil Aswar, wanda ke ƙarƙashin birnin Lurhaj, inda Sarki Aryan ke mulki. Zaratan sadaukan guda bakwai sun haɗa da Humairu, Ilsam, Zuraif, Hashim, Sahal, Khaimur da Hashlar. Dukkaninsu sun shaƙu da juna saboda tun suna yara ba su taɓa rabuwa ba. Bisa wannan dalili ne suka ɗauki alkawarin komai na rayuwa tare za su yi, hatta aure kuwa ko farauta suka fita. Idan ma mutum ɗaya ne ya samu nasarar kamo dabba, to fa sai dai a raba dabbar gida bakwai daidai. Idan kuma kowa ya kamo tasa, ba zai tafi da ita gida ba, sai dai a tara duka dabbobin a waje ɗaya, a raba su daidai, kowa ya ɗebi rabonsa. Sai da su Humairu suka shafe sa'a ɗaya da rabi suna gudu a cikin daji suna bin wata barewa, amma sun kasa cin mata. Ya zama na cewa su ba su gaji da gudun ba, ita kuma barewar ta kasa samun wajen tsira. Shi dai Humairu ya fi kowa gudu a cikinsu, don haka shi ne a kan gaba. Ilsam ya fi kowa iya harbi da baka, kuma shi ne na biyu a iya gudu. Don haka duk inda Humairu ya ɗauke ƙafarsa nan yake saka tasa. Zuraif shi ne ya fi kowa iya tsalle da hawa kan bishiyoyi tamkar ɗan biri. Hashim shi ne mafi sanin sawun kowace irin dabba, shi kuma Sahal Allah ya hore masa jin sauti a kunninsa, domin yana iya jiyo sautin sawun zaki ko giwa daga nisan tafiyar zango. Kuma a duk inda dabba ta yi kuka zai iya faɗin nisan tazarar da ke tsakaninsu da ita. Masu sauraro, mu karkata hankulanmu izuwa kan Kaimur. Allah ya ba shi tsananin ƙarfin ƙirji, domin ko da zaki ya haɗa ƙirji, sai dai zakin ya faɗi warwas, shi kuwa a tsaye daram za ka gan shi.
Kai hatta manyan bishiyoyi idan Kaimur ya fusata yana iya bangaje su da ƙirjinsa. Kaga suna tuttuƙowa daga cikin ƙasa har jijiyoyinsu suna iya zubewa ƙasa. Shi kuwa Hashlar, Allah ya hore masa iya sarrafa takobi, komai yawan dakaru ko dabbobi, in dai yana riƙe da takobi, babu abin da zai same shi sai ya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, masu gudu sun gudu. Bayan su Humairu sun kasa kama wannan barewa, sai Irsam ya fusata, ya ruga izuwa kan wani dutse mai tsawo ya tsaya cak, sannan ya ɗana kwari a kan bakansa, ya saita wannan barewa duk da cewa tana gudu kuma tana ba shi tazara mai yawa, saura ƙirs ma ta ƙule. Amma masu sauraro, abin mamaki shine a lokacin da idanuna suka tsaya a kansa, ta ƙule sosai, ya taɓe bakansa iya ƙarfinsa, ya saki harbi. Take kibiyar ta je ta soki barewar a kwiɓin cikinta na hagu, ta ɓullo ta kwiɓin dama. Saboda ƙarfin harbin sai da barewar ta yi sama ta cake a jikin bishiya, ko shurawa ba ta yi ba, amma a nan take ta zama gawa. Ko da su Humairu suka ga wannan gagarumar bajinta da Ilsam ya yi, sai suka hau shewa suna yi masa tafi da jinjina. Nan take suka sami inuwa, sannan suka feɗe barewar, suka tsire ta a jikin ice mai gwafa, suka haɗa wuta, suka fara gasa ta domin su samu damar da za su ci cikin nutsuwa. Idan suka gama kuma, sai su ƙara gaba su koma gida. Dama haka ƙa'idar farautarsu take, wato kullum idan suka fito sau ɗaya suke aiki, ma'ana dai duk abin da suka fara arangama da shi, to fa in dai sun kama shi ba za su sake neman wani dabban ba. Ka ji wani imani a wajen mafarauci. To wannan al'amarin masu sauraro me za mu ce kenan? Bayan barewar ta gasu sun ci sun ƙoshi, sai kuma ƙishirwa ta addabe su, gashi ba su da sauran ruwa a cikin butocinsu, duk sun shanye. Allah sarki. Haka kuma tun safe da suka shigo dajin, rana ta fito da wuri, ta ƙwalle, kuma sun daɗe da yawa suna falfala azababben gudu, wanda suka shafe wannan lokaci suna ƙoƙarin kama wannan barewa. Nan take suka yanke shawarar tafiya neman ruwa, da yake sun san dajin sosai, sai suka dirfafi wata hanya wacce za ta kai su izuwa ga wani rafi wanda ake kira Hozura. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiya, sannan suka fara hango rafin Huzura tun daga nesa. Suka hango wani abu kamar mutum kwance a gaɓar rafin tamkar gawa, domin ko motsi baya yi. Cikin hanzari suka tutsa kai suka ruga izuwa bakin rafin. Da zuwansu sai suka iske ashe kuwa mutum ne a kwance cikin jini kaca-kaca, baya gani. Mutumin bai mutu ba, amma idanunsa sun fara rufewa, suna limshewa da buɗewa, alamar cewa ransa na dab da fita. Kuma sai buɗe baki yake, yana son ya faɗi wani abun, amma ya kasa. Cikin sauri, Humairu ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, ya ɗora kan mutumin a kan cinyarsa, sannan ya dubi Ilsam yana mai cewa, "Maza ka ɗebo masa ruwa a cikin rafin nan ya samu ya sha." Nan da nan Ilsam ya cika umarni da gaggawa, ko da Humairu ya bai wa mutumin ruwa ya sha, sai ya yi dogon ajiyar numfashi, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya su bakwan nan. Kawai sai ya gyaɗa kai yana mai cewa, "Ya ku waɗannan mafarauta, Ina mai shawartar ku da ku ruga da gudu ku koma izuwa cikin ƙauyukanku, ku haɗa jama'arku gaba ɗaya, ku gudu daga wannan nahiya gaba ɗaya, domin masifar da ta ɓullo a wannan nahiya ta fi ƙarfin kowa da komai. Wannan hali da kuka ganni na shiga, sanadiyar masifar ce, ku yi sauri ku gudu, ku ceci mutanenku, in ba haka ba kuwa duk mazan da ke ƙauyukan nan duk sai sun faɗi, sun mutu. Ko da jin wannan batu, sai mamaki ya kama su su duka, har ma wasu daga cikinsu suka fara dariya domin gani suke kamar ɗacin mutuwa ne ya sa wannan mutumin yake sambatu. Shi ko Humairu bai ɗauki abin da wasa ba, don haka sai ya gyara kwanciyar kan mutumin akan cinyarsa, ya dube shi yana mai cewa, "Ya kai wannan mutum, wai shin wacce irin masifa ce haka ta zo wannan nahiya tamu?" Mutumin ya fara buɗe baki da ƙyar yana mai cewa, "Waɗansu irin mutane ne suka zo mana waɗanda adadinsu ba zai ƙirgu ba, kuma ƙirarsu irin ta mutanen farko ce, saboda girmansu idan suka hau kan doki, take ƙashin bayan dokin yake karewa, don haka ne yasa ba sa hawa dawakai, sai dai giwaye. Suna ɗauke da mahaukatan makamai irin waɗanda idanu ma bai taɓa ganinsu ba. Ina daɗa gaya muku, ku gaggauta barin nahiyar nan, ku koma ƙauyukanku, ku ceci jama'arku." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai idanun mutumin suka kafe, jikinsa gaba ɗaya ya sandare, ya zama na cewa babu wani abu da ke motsi a jikinsa. Humairu ya shimfiɗe gawar mutumin a gefe ɗaya, sannan ya dubi sauran jaruman guda shida yana mai cewa, "To fa kun ji saƙon da wannan mutum ya isar mana da shi, ina ganin zai fi kyau ku zo mu koma gida da sauri, domin ni dai jikina ya bani cewa maganar da mutumin nan ya faɗa gaskiya ce." Carab sai Ilsam ya dube shi yana mai cewa, "Haba ya kai Humairu, ya ma za a ka yarda da maganar mutumin da ke kan gaɓar mutuwa? Ai, ni ina ganin abin da kawai zan ce, raɗaɗin fitar rai ne ya ratsa shi, sambatu ne." Cikin fushi Humairu ya ƙara da cewa, "To idan ka ce haka, menene kuma abin da ya yi masa wannan mugun raunuka a jikinsa? Idan ma sara ne na takobi, tun da muke yawo a dazuzzukan nan ba mu taɓa ganin dabbar da take yi wa mutum irin wannan rauni ba. Idan dukkaninku babu wanda zai yi amfani da wannan shawara, ni kam sai na yi amfani da ita." Ko da gama faɗin hakan, sai Humairu ya je bakin rafin, ya cika butarsa da ruwa, ya tsuke bakinta, kuma ya rataya ta a kafaɗarsa. Kawai sai ya falfala da matsanancin gudun tsiya, ya nufi hanyar da za ta mayar da shi ƙauyensu na Garil Aswar. Ko da faruwar hakan, sai su Ilsam suka hau kallon juna tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce uffan ba. Kawai sai Ilsam ya bi bayan Humairu da gudu. Nan take sauran samarin su ma suka yi koyi da shi, wato gaba ɗayansu suka ruga zuwa hanyar gida. Bayan sun shafe sama da sa'a ɗaya da rabi ne suna gudun, suka tsaya cak gaba ɗayansu. Suka cika da tsananin tashin hankali suna haki a sakamakon abin da suka hango a bayansu. Masu sauraronmu, ku ara min hankulanku da dukkanin idanunku, ku kalli abin da zai faru.
Ko kuma yake faruwa? Ba wani abu ba ne suka hango ba face turnuƙewar hayaƙi mai yawan gaske a can ƙauyensu. Saboda yawan hayaƙin har ba sa iya hango komai na ƙauyen, hatta gidajensu na bunu kuwa. A firgice suka zare makamansu lokaci guda, suka sake rugawa da gudu domin su isa cikin birnin. Kaico, mai zai faru? Mai nake gani? Mai ya faru? Suna shiga cikin garin sai suka yi baƙin gani, domin sun fara tuntuɓe ne da gawarwakin mazajen garin. Duk inda suka duba ba sa ganin gawar mata ko ta yara, sai ta maza, samari da tsofaffi. To, masu sauraronmu, wannan shi ake kira rashin sani. Ko da ganin wannan al'amari, sai Humairu suka fara kuka, domin sun fahimci cewa an kashe gaba ɗayan mazajen ƙauyen nasu, ko mutum ɗaya ba a bari ba. Gawarwakin mazajen da ke zube a wajen sun haura 300, kuma babu babban abin takaici face ganin irin mugun kisan da aka yi wa mutanen. Babu gawar da za ka ga sara ɗaya a jikinta, sai dai biyar ko sama da haka. Nan fa kowanne a cikinsu ya fara lalubar gawar mahaifinsa. Masu sauraronmu, bayan ɗan hutun da numfashinmu ya yi na 'yan daƙiƙu, hakan ne ya sa Humairu ya fara ganin gawar mahaifinsa, ya ga an sharɓe masa maƙogaransa, kuma an feɗe ƙasan cikinsa har tumbinsa ya fito waje. Ko da ganin wannan gawa, sai Humairu ya kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda ya cika ƙauyen gaba ɗaya har ya yi amsa kowa izuwa cikin daji. Kash! Rashin sani ya fi dare duhu, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Idan Humairu da a ce ya san abin da zai biyo baya sakamakon wannan ihu da ya yi, da bai yi shi ba. Ashe rundunar waɗannan mugayen mutane da suka zo suka yi wannan muguwar ɓarna ba su daɗe da barin ƙauyen su Humairu ba. Tazarar da ke tsakaninsu da ƙauyen ba ta wuce tafiyar rabin zango ba. To masu sauraronmu, duka-duka a nan za mu huta cikin wannan littafi na Dugun Zuma a cikin wannan shiri na Fagen Fama a tashar White Blood. Ga masu buƙatar turo da saƙon karta kwana, wato za ku iya neman mu akan wannan namba kamar haka: 09028244111, ko kuma ku rubuta saƙonku a ƙarƙashin wannan shiri na Fagen Fama. Sunana Adam Zanna Ɗiso, nake cewa ma'asalam.